KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Jama'a masu kallon gidan talabijin na Ƙauran Gwandu, wato Ƙauran Gwandu Talabijin, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri namu na musamman wanda muke hira da manya-manyan malamai a nan cikin garin Birnin Kebbi na game da wannan rana da gwamnatin tarayya ta keɓe ta musamman domin a yi bukukuwan wato watan Maulidi. A halin yanzu ga ni tare da Malam wato Usman Gama Gira, wanda za mu ji falalat wannan watan na wato ainihin Maulidi da ya zagayo zuwa ga al'umman musulmi, wanda har saboda girman wannan watan aka keɓe yau domin ma'aikatan gwamnati su ma su yi hutu, su ma su yi taya musulmai murna wannan wato ainihin watan na wato haihuwar hiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akramakallahu, barka da yau.
Barka da. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'du, assalamu alaikum ya yan uwa musulmi masoya manzon Allah Annabi Muhammadu. Shi dai wannan wata falala ta kasancewa ciki ne an samu shugaban halittun Allah na duniya da lahira ciki ne, wanda Annabi Muhammadu duk abin da an ka samu na alhairi an same da sanadiyya ce. Ƙur'ani wanda mun ka samu bai samu ba sai ta hannun Annabi Muhammadu. Sannan Ramalanu wanda adda girma da daraja gare mu, watan da muka samu rahama da gafara Allah, bai samu ba sai ta hannun Annabi Muhammadu. Sannan Lailatul Qadri wadda ya zan aka samun falala mai yawa cikinta, waɗanga duk abubuwa masu daraja ba su samu ba sai ta sanadiyar Annabi Muhammadu. To shi yasa kenan watan haihuwa Annabi Muhammadu wata na mai girma mai daraja ga duk wanda an musulmi. Da addinin musulunci bai samu ba sai ta hannun Annabi Muhammadu. Ashe duk wani abu mai muhimmanci kaga bai samu ba sai da alhormar samun manzon Allah cikin wannan wata. Saboda haka malamai na duniya ka ganin cewa a tara jama'a awa mutane bayanin darajoji da matsayi na Annabi Muhammadu, ma'ana maulidi, abu mai kyau na. Su malamai na sunna sun ɗauki duk wanda ka ji shina sukan maulidi, to awa shina koyina da malaman Yahudawa waɗanda ka inkarin manzancin Annabi Muhammadu, waɗanda Allah ya ce musu ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum. Allah ya ce sun san shi kamar yadda sun kasan ɗiyansu, ma'ana ɗiyansu na cikinsu. To mina na yasa aka cewa maulidi mai kyau na. To dama dai shi al'amarin addini ana riƙo ne na ga malamai na sunna, saboda manya-manyan malamai na duniya waɗanda yanzu duk wani wanda zai yi magana akan addini suna gaba gare shi, to sun rubuta littattafai akan cewa a yi taro don maulidin manzon Allah, awa mutane bayanin halayen Annabi, ɗabi'o'i ne, abu mai kyau na. Daga cikin waɗannan malamai, Malam Abdullahi Gwandu. Yanzu duk wani mutum wanda ka jin kai ne ya san Ƙur'ani ko ya san hadisi ko shi ya san bayan Malam Abdullahi Gwandu shike. To Malam Abdullahi Gwandu ya rubuta cikin littafi ne Kafful Ihwani an ittiba'i Kafful Ihwani an ta'arul bil inkar ala ahli imani, cewa maulidin manzon Allah abu mai kyau na, fala yunkaru, ba a musu alaihi gare shi. Saboda dama shi maulidin manzo Allah matsayin wa'azi shike, da Allah ya ce fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, kai tuntunarsuwa, haƙiƙa tuntunarsuwa tana umhanin mu'minai. To akwai tuntunarsuwa mai muhimmanci wadda ta kai tuntunar da al'umma ga ɗabi'un Annabi Muhammadu? In an ce ayi wa'azi akan sallah ko azumi ko zakka ko hajji, to ai a ce a yi bayanin Annabi Muhammadu, halaye ne da ɗabi'o'i ne wanda suna a addini, to ana cewa bai da kyau. Saboda haka Malam Abdullahi Gwandu ya ce maulidin manzon Allah abu mai kyau na. Al'imamu Suyuɗi, wanda babban mallami na na duniya, wanda mutane ba su san matsayin Al'imamu Suyuɗi ba, an ce ya haddace Ƙur'ani tun shina ɗan shekara 7, ya rubuta littattafai na musulunci wajen littafi 900.
Ko su Malam Abdullahi Gwandu suna bugun gaba da shi. Ya rubuta littafi Alhawi lil Fatawi, ya ce maulidin manzon Allah abu mai kyau na. Sannan akwai malami Ibnu Taimiyya, wanda shike awa malami na na 'yan izala na duniya. Mu kamar da Shehu Tijjani shike gare mu, mu 'yan ɗariƙa, to haka Ibnu Taimiyya shike gare su, su 'yan izala. To ko shi ya rubuta cikin littafi ne Iqtida'us Siratal Mustaqim, ya ce maulidin manzon Allah abu mai kyau na, duk wanda ya yi shi ana ba shi lada. Ya ce li husni qasdihi, saboda kyakkyawan nuhi ne, wa ta'azimihi, da girmamawa ne, lin nabi, ga annabi. Da yawa wasu waɗanda ba su sha maulidi, abin da suka kawo wa, to da yawa wasu malamai na hujjace su, wai ga nasu tunani, to wai annabi bai taɓa tara irin taro shi maulidi ba. To sai an ka ce to ai annabi Muhammadu bai taɓa tara taro ya tafsiri ba. Saboda haka da tafsiri da maulidi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Saboda cikin watan Rabiul Awwal an kai annabi, dan shi na aka tara mutane a musu bayanin annabi Muhammadu. Shi ko saboda cikin watan Ramadan an ka saukar da Alqur'ani, aka tara mutane a musu bayanin Alqur'ani. Kaga ɗaya da ɗaya suke. Amma babu sadda Ramalana ya taɓa tahowa annabi Muhammadu ya zauna, alaran mai jama'a ya fassara. Ashe duk wanda ya soki maulidi, to shi ko a ce dan me hika tafsiri? Ai annabi Muhammadu bai tafsiri ba. Kuma Ramalana bai taɓa karatowa annabi ya tura alarammomi da masu tafsiri garuruwa garuruwa su je su yi tafsiri su dawo ba. To amma gashi ana yi. To ashe kaga kenan shi mai cewa bai maulidi, in dai don annabi bai yana ba, da bai tafsiri. Sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa yin arme an ka gayyato shi ya hau mimbari, alaran mai jami'a ya yi wa'azi matsayin walima arme ba. Annabi Muhammadu bai taɓa yin wato walima ta yaye ɗalibai ga islamiyya ba, amma gashi duk ana yi. Yanzu mi a illat an faɗa ma ɗabi'u annabi Muhammadu, an ce annabi Muhammadu mai karimci na, ga abin da ya, ga abin da ya na kyauta. An ce ma annabi Muhammadu mai kunya na, an ce ma annabi Muhammadu mai rangwame na, an ce ma annabi Muhammadu mai hankuri na, sai a ce wanga abu laihi na? Ai wanga abu shi na a addini. Saboda haka muna wa Allah godiya da ya gwada muna zagayo wannan wata, wanda duk alhairi wanda musulmi ya samu, to wanga wata shi a asali.
To masha Allahu, masu kallon mu, mun gode ƙwarai. Mun dai ji cikakken bayani da Malam Usman Gama Gira ya yi muna, da ya zan na so in mai tambaya ta biyu, amma kuma cikin bayani shi ya riga ya ba da ainihin wannan ansar, musamman na waɗanda ba su fahimci menene maulidi yake nufi ba. Ya riga ya heɗe mana biri har wutsaya game da wannan al'amura. Akarmakallahu, magana ta ƙarshe, ko kuma in ce wani kira za ka yi ga al'umma, musamman lokacin zagayen nan, da irin yadda kake ganin ana fitowa ana kwalliya, maza da mata, ana raye-raye da sauransu, shi kuma me za ka ce game?
To shi kan gaskiya abin da ya shahi zagayen nan da aka yi, to shi wanda ya hito ya nuna farin ciki ne akan samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kaga ya abu mai kyau. Dan abin da duk kishiya ta bai halatta, to kaga sai a ce shi mai kyau na. Dan wanda ya hito ya ce zagaye zai yi akan bakin cikin samun manzon Allah, a yayi mummuna aiki. To ashe kenan mutum shi hito shi yi zagaye akan nuna samun manzon Allah, kaga aiki na mai kyau. Amma dai shi ko a ce maza da mata har an garwaye, to shi ko nan ba mai kyau na ba. Ga abin da littafai na musulunci ka nunawa, su mata su yi zaman su gida, su ci gaba da salati da sauran ibadodi, ya yi muhimmanci ga hitowarsu. Saboda duk da sallah wadda ta yi komai muhimmanci cikin addinin musulunci, to manzon Allah ya bayani ga hadisi, in mutum ya dibi Aljami'u Sagir na al-Imamu Suyuti, cewa sallan mace ita kadai tana daidai da sallar ta cikin jama'a da juz'i 25. Wadda ta yi sallah ita kadai ta yi wadda ta yi sallah cikin jam'i da wajen daraja 25. To in dai sallah da aka ganin namiji in ya toye jam'i an ce ya yi sallah ta shi ɗai da daraja wajen 25, amma mace a ce in ta yi sallah ita kaɗai ya yi ta hito cikin jam'i, cikin jama'a, to ashe kaga bale irin wannan. Saboda mace ta hito namiji shi gane ta, ita ko ta ga namiji, ai kaga mummuna na. To saboda irin waɗannan abubuwa su gaskiya ya kamata a ce an yi tunani, an yi nazari. Dama ko Shehu Usmanu Dan Fodio cikin Ihya Sunna da ya bayanin cewa abin da as-sawaba maulidin manzon Allah abu mai kyau na, amma ya yi bayanin cewa in yayyohinta ga irin garwaye maza da garwaye mata. Shehu Usman Dan Fodio ya ce shi ka in akwai garwaye maza da mata, Ya ce shina roƙon Allah tsari an ya kula ahadun, a samu wani mutum ɗaya shi waɗi bi jawazi da halacci ne. Don mace ta ga namiji, namiji shiga mace, ai haramun na. Aya Qur'ani ta zo da wannan. To gaskiya ga irin zagayen nan da a ce maza ɗaya na kai, to shi yahi. To wasu saboda jahilci ko son rai sai su ce to ita mace ba ta son annabi. To ai hitowa zamanta gida tana salati, tana nafilfili, ai duk son annabi na. Saboda haka gaskiya mu ga abin da malamai sun ka nuna, to shi zan mata ba su hito sun hagarwaye da maza ba, shi an mahihici. Don shi Usmanu ma cikin Ihya'us Sunna ya yi bayani cewa mai wa'azi wajibi na ya sanya shamaki wanda ka hana namiji shiga mace, mace ta ga namiji. Shi yasa duk maulidodi na manya-manyan 'yan ɗariƙa masu biyar sunna, kana ganin da yawa aka haɗuwa, amma mata sun taru, amma kaga an sanya wani shamaki, ba ko sanin mata sun taho. Kamar irin maulidin gidan Shehu Abul Fatai Maiduguri, Allah shi ƙara mishi yarda, wani shamaki aka sa duk inda mata suke suna can gehe, inda sai dai su ji abin da aka faɗi, ba su ganin namiji, namiji bai ganin su.
To masha Allahu, masu kallon mu, kun ji jawabi daga wato malaminmu Malam Usman Gama Gira da ya muna game da wannan rana ta yau ta Maulidi. Da fatar an umfana, kuma sai a biyo wani shiri na gaba domin ganin wani na daban. A karamakallahu, muna godiya. Jama'a masu kallonmu, sai an ji ku.